Dan uwana Alhaji, yar uwata Hajiya, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya kamata mu guda a cikin aikin hajjinmu da umuranmu, daga ciki akwai sai ka ga mutum shi ya ce wai shi dole sai a jikin Muƙamin Ibrahim zai yi sallah. Wannan kuskure ne. Abin da ake so, ka sanya Muƙamin Ibrahim tsakaninka da ɗakin Ka'aba, ko mai nisan tafiyar babu matsala, babu matsala ko min nisa. Amma sai ka ga mutane cikin cunkoso sun riƙe junansu sai wai yan uwansu sun yi sallah. A kila mata ne su riƙe juna sai yan uwansu sun yi sallah a cikin Maqam Ibrahim. Wannan kuskure ne. A maimakon ka samu lada sai ka samu zunubi, don ka sababa cunkoso kuma ka cutar da masu dawafi. Sa'an nan idan ka zo sallah Maqam Ibrahim, ya za ka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo wurin ya ce wa takhidhu min Maqam Ibrahim musalla, sai ya kabbara raka'an farko ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Abin da ake yi kenan kawai. Sai ka ga wasu sun tsawaita karatu kamar suna qiyamul laili. Wannan kuskure ne. Sa'an nan kuma raka'a biyu aka samu, amma sai ka ga sun yi raka'a huɗu, wasu raka'a shida, wasu raka'a takwas. Wannan duka kuskure ne, ba a yi. Raka'a biyu ake yi, kuma surori ne ake karantawa sanannu. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.